So shi ka duba kuma sabubba na duniya ga wanda suke kaman yanzu 'yan kasuwa ko wanda suke da aiki da technology. Jeffrey Bezos ya ce in kana son nasara, shine mai Amazon, ya zama richest mutum a duniya. Ya fara Amazon a rawun 1993-94 ne. A garejin gidansu ya dan buɗe ya fara yi, da second hand computer ya fara yi, dan gareji ne ya buɗe yake yi na gida 93-94. Sanda ya kai 2003 bai taba cin ribar ko da dala ɗaya ba. Sai bayan shekara 10 yana hidima ya fara cin riba. Kaga in mutanenmu ne a yau, matasanmu da yawa sai su watsar. Matasa da yawa ba su da juriya na neman halal. Daga ya fara yana so take kuɗi, ba haka abu yake ba. Sai an yi haƙuri, an yi juriya, an shiga gwagwarmaya a hankali, Allah ta'ala zai kawo yadda za a yi kuɗin. Jeffrey Bezos ya ce in kana son nasara a business, ya ce ka kiyaye ababe guda uku. Na farko, customer centricity. Shine ka da wato customer centricity ya zama dukkan damuwarka da tunaninka shine yaya za a yi ka gamsar da customer ka ya san abin da kake masa nan shi yake buƙata. Shine customer centricity. Wato ka da customer ka ya zama sarki a wurinka, ka girmama shi. Duk abin da customer yake, in bai saba wa ka'ida ba, ka yi shi. Kar ka bar customer ya gane me yake buƙata har ya ma complain. Kai ka riƙa improving product ɗinka gabanin shi ya gane yana buƙata. Ka ba shi product ɗin da sai ya samu ya gane, ashe fa ina bukatan kaza, ban san ina buƙata ba sai bayan ka bani shi. In ka kula, wannan shi ya mai da kamfanin Apple da Samsung suka yi nasara, shi ne kuma ya kashe kamfanoni na baya. Akwai ƙarancin customer centricity. Yanzu shekara 15, 20, wane wayoyi ne a hannayenmu? Nokia. Yau ina Nokia take? Ina Sony Ericsson yake yau? Shekara 20 wa yake maganan Apple? Wa yake maganan Samsung? Amma yanzu tun daga shekara 10 zuwa yanzu ake magana? Su kada ake yi. Saboda customer centricity. Sun riƙe abin da a harka ta sana'a ake kiransa exploration. Shine kullum ku riƙa kirkiran ci gaba. Kar ku bar customer har ya gudu saboda ba ku da wani abu. Gabannin ya tuna me yake so, ku kirkiro abin da yake so ku bashi. Sai kun bashi tukunne ya tuna cewa yana bukatan abu. Ka shiga irin Apple Store, ka shiga irin Samsung Store, ka ga abubuwa, ka yi ta downloading har ka gaji. Me yasa ba su barin ka wai sai kana buƙata ka yi complain a maka? A'a, shi yasa zaka duk shekara sai ce za a sake new product, sai ka ga an da mutane a iPhone kaza, a Apple kaza, a iPhone kaza, har ba aka koma Pro Max. To nan gaba ka kiyaye, za ga koma Pro Pro Max. Saboda me? Wai za a baka abun ne tun baka ce kana buƙata ba. Wannan shine exploration. Abun da ya kashe kuma irin su Nokia shine exploitation. Kuka yi nasara, sai kuka ga kun yi dominating kasuwa a duniya, sai aka koma ana bacci. Gabanin su farka a bacci wasu sun wuce su. Me dalili? Ba su yi tunanin kar mu yi bacci ba, mu ci gaba da ba wa kwastomomi abin da suke buƙata tun ma ba san suna bukatan ba. Na farko ya ce customer centricity. Na biyu ya ce mai long term thinking. Kar a riƙa tunanin gobe ko jibi, a riƙa tunanin next year, next decade, next century. Shine long term thinking. Kar tunanin ka ya takaita wai magani sha yanzu, magani yanzu. A'a, zurfin tunani da kuma tunani nesa. Shi yasa critical thinking, complex problem solving are very important a duk abin da kake. Shugabanci ne, kasuwanci ne, sana'a ne, startup kake da shi, a matsayin entrepreneur kake, ko me kake, long term thinking is critical. Sai na uku, passion for invention. Ka zama you are very passionate akan kirkiran sabbin abubuwa. Kirkira wa mutane abu ba sai suna buƙata ba, wata ran za su buƙata din. Wannan su ne in summary. Kuma in ka fara harka ta kasuwa ne, ta sana'a ne, ka fara kai entrepreneur ne, za a fara da asara. Za ka fara da yin asara, wata ran ka yi ba a yi nasara ba, shekara kaza ba a yi ba, ka jure. Shi yasa duk inda ake karantar da mutane sana'a ko kasuwanci ko fara yin kamfani, sai an koya musu haƙuri akan asara. A ƙa'ida abin da nake ba wa mutane na concept in ina training entrepreneurs shine cewa failure ba opposite ne na success ba, failure foundation ne na success. Kar ka taba ɗaukan wai don ka yi failing a abu sau ɗaya Wai opposite ne na nasara, a'a, foundation ne. Shine asalin foundation nan gaban Allah yadda za ka yi nasara. Yanzu in ka ɗauki Silicon Valley a America, shine kusan the best technology city a duniya. Irin su Shenzhen na China, irin su Bangalore na India suna biyowa bayansa ne. In ka duba GDP per capita per head na Silicon Valley is mind boggling. Amma abun sha'awa, in suna karantar da mutane yadda ake sana'a, kasuwanci, kirkiran technology, abin da suke fara koya musu shine abin da ake cewa wai embracing failure. Ya zama kana gamsuwa da failing sau ɗaya, biyu, ka jajirce, wata ran za ka yi nasara. Kada wai daga ka fara abu ɗaya ka ba ka yi nasara ba, na biyu ba ka yi, sai ka ce ka daina. A'a, ka ci gaba da yi. Shi yasa suke organizing wani annual conference sunansa Failcon, wato failure conference. Sai a ce Failcon, failcon.com, failcon.com. Wato yi ana karantar da mutane su riƙa embracing failure, saboda duk abin da kake sai ka amince wata ran za a yi nasara, wata ran za a yi a kanka. Ka shirya wannan. In ka shirya, hankalinka a kwance yake, tunda ai ka ga an yi tsere da fiyayyen halitta da na Aisha ta tsere masa. To inda za a tsere wa manzon Allah wata rana, kai ma sai kai haƙuri, dan adam kake, sai ka ɗauki rayuwa da sauƙi. So haka kasuwa take, wata ran zai wuce gaban ka, wata ran jarba ajin ko wani ya ce gaban ka, wata ran ka wuce gaban gare shi. Kada in cinye muku lokacin, mu ci gaba kawai ko.